Yanzu haka farashin lita na man fetur na tashi dala 130 da tamma 5 na sefa a Equatorial Guinea, dala 140 na sefa a ƙasar Chadi, dala 155 na sefa a Congo, dala 180 da tamma 5 na sefa a ƙasar Cote d'Ivoire, Senegal dala 185. Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya lita na man na tashi jikka 1 da dala 10, a yayin da a Nijar litan man ke tashi dala 100 ba tamma 1 kacal, wanda ke nuni da cewa ita ce ƙasar da tafi arhan man fetur a tsakanin ƙasashen Afirka renon Faransa. Wannan kuwa duk da harhawar farashin man fetur da ake fuskanta a duniya a sakamakon rikicin mashigin ruwan Hormuz tsakanin Amurka da Iran. Kuma Malam Biyo Abdurrahman, jami'i a kamfanin dillancin man fetur na ƙasar Nijar na Sonidep, ya bayyana abin da ya haifar da wannan arhan man fetur a ƙasar ta Nijar.
Ita Nijar tana da matatan mai, sai dai matatan man da take hudowa baya huce kashi 50 a cikin buƙatar 'yan ƙasa. To kashi 50 ɗin ko zuwa fiye da kashi 50, kamfanin mai na ƙasa na Sonidep yana so man nan ƙetare da kuɗin da suka fi wanda ake saida shi. Abin da ya ka haka, wannan zaɓi ne da gwamnati a ƙarƙashin shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani da suka so su kawo sauƙi bisa kan rayuwar 'yan Nijar.
To sai dai duk da arhan man fetur da ake fuskanta a Nijar, wasu lokutan akan fuskanci karancinsa a gidajen mai a ƙasar. Kuma Malaman Manuri na ƙungiyar ADD sai wadata da ke fafutukar kare haƙƙin masaya a Nijar ya bayyana wasu daga cikin dalilan.
Daɗinta al'ummar za su samu da farashi mai rahusa. Kamar yadda mu da muke ɗaukowa daga Najeriya, yanzu kuma daga nan ne ake ɗauka fasa ƙwauri, haka nan ana kaiwa Najeriya. To banda wannan harkar ta Najeriya, Nijar tana saidawa Burkina Faso, tana saidawa Mali, kuma tana nan tana saidawa Chad.
To sai dai Malam Shehu Usman, wani masanin tattalin arziki a Nijar, na ganin akwai buƙatar gwamnati ta dage wajen tallafawa kamfanin na Sonidep domin hana shi durƙushewa a nan gaba.
Shi kamfanin Sonidep yana cikin tsaka mai wuya, saboda kuɗin da take ɗauko lita guda ga Soraz da kuɗin kawowar shi sun huce kuɗin da take sayarwa da shi. Kuma gashi yau basussuka tsakanin Sonidep da Soraz sai ƙara ƙaruwa yake. Shi yasa muke kira ga magabata a tsaya a diba a gani wani tallabi ne ya kamata a wa Sonidep.
Zaka dai 'yan Nijar masu ababen hawa na ci gaba da kwankwadar man a wannan farashi na ragon malam, wanda haka ne ma ya sa direbobi da kusan ilahirin ƙasashe makwabtan Nijar ke yin tafiyayya a kowace rana ta Allah zuwa cikin ƙasar domin cika motocinsu da mayin katihunsa. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.